To, a Man Sharafuddin, kamar yadda muka sani, idan muka yi muna misali, mukan yi misali da abin da ya shafi al'adunmu, musamman da farko muna sa addininmu, sannan kuma muna sa al'ada.
Addininmu, eh.
Duba da yanayin yadda muke da musulunci, wanda shi Allah subhanahu wata'ala ya turo da Alkur'ani, kuma ya turo manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya bashi wannan Qur'ani wanda duka rayuwarmu tana ciki.
Tana Ciki, haka ne.
Duk wani abu da za mu gabatar, hatta malamai suna cewa ƙarshen magana in na takaita ta shine hatta zubar da miyau sai da addini ya nuna maka in za ka tsitar da yau ga ta inda za ka zubar.
Yadda za ka yi. Haka Ne.
Sannan maganar shiga bayi da kuma al'adunmu da muka taso musamman muka samu ana yi a arewacin Najeriya, wanda za mu iya cewa al'adu ne na kunya da al'adu ne kuma na abin da ya shafi mutunci na wanda ya sa za ka yi wannan abin da kake yi kamar yadda addinin musulunci ya tsara. To ba mu sani ba ma Sharafuddin, kowace manufa, kowane me ake kira, wani manufa ne ya sa har ka shigo TikTok? Me kake so ka cimma?
Ito manufa ta TikTok da kuma manufa da mu muka shiga cikinta ta bambanta.
Na'am.
Su manufar TikTok wadda suka fi ƙarfafa a kai ita ce nishaɗantarwa. Dan in ka duba kusan abubuwan Yawa, ahalinta su can China.
Ahalinta kenan.
Duk abubuwan da ake za ga sun fi karkata ga nishaɗantarwa, don irin abubuwan da suka shafi siyasa ko suka shafi malinta za ga ba su fiye promoting ɗin wayannan abubuwan ba.
Na'am, na'am.
Kusan zan iya cewa sun fi promoting irin wannan abin. In ka yi misali harkar waƙa, harkar rawa, sun ɗan fi ɗaga wannan abin ya tafi, saboda suna duba cewa in suka ce za su ba wa addini dama ko za su ba al'adu dama, wani zai soki wani, amma suna ga kamar nishaɗi kusan abu ne da ya shafi kowa da kowa.
Na'am, na'am.
To sun fi ƙarfafa wannan manufar. Amma mu abin da ya sa muka shige ta, musamman ni tunda ina aiki ne da gamayyar ƙungiyoyin Arewa, kuma manufanmu shine ganin cewa arewacin Najeriya ya samu mafita, musamman alaƙa tsakanin gwamnati da kuma wayanda ake mulka da kuma su wayanda suke mulkin da al'umma.
Na'am, na'am. Al'umma.
Muna ƙoƙarin daidaitawa, inda aka ga an danne al'umma mu nuna wa gwamnati ba daidai ba, cewar ta yi ba daidai ba, inda kuma al'umma ne Suka zaƙe akan gwamnati, ana ƙoƙarin a nusantar da su.
Suka zaƙe. Nusantar da su.
To wannan ya ja hankali na kan cewar tunda TikTok ya shigo kuma ya ƙarfafa a arewacin Najeriya, kusan zan iya ce maka arewacin Najeriya yanzu babu social media app da ya kai shi yawan users. Kusan ya yi dominating kusan 47.7% na waɗanda suke akan saura.
Akan sauran
Kuma ka gan ka lissafa, akwai YouTube, akwai Instagram, akwai Twitter, akwai Facebook da ma sauran waɗanda ake. To shi kadai ya ja kusan kaso 50. Kaga wancan 50 ɗin an rabawa Ragowan ne.
Rabawa sauran.
Categorically zaka iya cewa yana da kusan mutum miliyan 40 kenan a cikin wayanda suke yi. To kaga TikTok ya riga ya janye al'umma, musamman mu ta arewacin Najeriya.
Janye
To muna ta kai saƙona, muna ta kai saƙona a jaridu, gidajen talabishin da sauransu. Sai na gane cewar a'a, to me zai hana na shiga TikTok, tun da wuri ne na ma na kai sako, na yi amfani da wannan dama na dinga kai irin wannan sakonnin da suka shafi harkar gwagwarmaya, abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, wani abu na awareness da abin da kuma mutane ba su san shi ba a sanar da su, ko kuma mu ji me koken mutane, me magari yake ciki, tun da media abin da take nuna ya ake ciki, me za a yi, ina kuma aka dosa.
Na'am, na'am.
Wannan shine manufata ta shiga kafar sada zumunta ta TikTok.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji baki daga Sharifuddin, kowane ɗan adam yana da manufa. Shi yasa ake so ka zama mai manufa. Sanin manufar taka shi yasa za ka amfani al'umma kuma ka amfani kanka. Kaɗan daga cikin abubuwan da ya faɗa wanda zan ɗan yi ta'aliki a kai shine abin da ya shafi daidaita shugabanni da mabiya. Wannan ba ƙaramin muhimmin al'amari ba ne a cikin kowace irin al'umma, kuma kowane irin addini suke bi. Duk lokacin da aka ce akwai waɗanda suka ba da lokutansu za su riƙa dubawa tsakanin shugaba da mabiya, to waɗannan mutane ya kamata a jinjina musu kuma a tabbatar an taimake su akan manufofinsu, domin wannan hanya tana ɗaya daga cikin hanyar gyara al'umma kowace iri ce a duniya. Allah ya sa kai da kake kallo na, ke da kike kallo na, ba sai na faɗa ba, kuma ku ɗauki wata manufa wadda ba sai kun gaya mana ba, wadda za ku taimaki kanku kuma ku taimaki al'umma. A Malam Sharafuddin, a cikin dai ita wannan tambayar kamun mu tsallaka ta, akwai al'amura kamar da na faɗa a arewacin Najeriya.
Da kuma kudancin Najeriya, waɗanda duk suna cikin ita wannan manhaja ta TikTok.
Haka ne.
Kuma so da yawa mukan ɗan lalleƙa mu ga duk abubuwan da ake yi. Su abokanan zaman mu wanda suke kudancin Najeriya, muna ganin yadda suke tafiyar da ita ta ɓangaren musamman abin da ya shafi kasuwanci. Tunda abu ne wanda aka turo, za ka ɗauke shi ka sarrafa shi yadda ka ga ya daidaita da irin al'amarinka, kamar yadda malamai suke faɗa, wuƙa ce mai kaifi biyu.
Ya dace. Ko kwalba, ko ake cewa kwalba ce empty.
Madalla. Na'am.
Kai za ka zuba mata abin da kake so, eh.
Kai za ka zuba abin da ke ciki. To yaya abin da ya shafi ɓangaren kasuwanci, za mu iya cewa ko tallata wasu hajoji waɗanda mutum zai iya amfana a cikin wannan tsari na TikTok? Ban sani ba ko kuna da wani tunani akan haka ko kuma.
Akwai plan ma sosai akan wannan. Kusan zan iya ce maka daga shiga ta TikTok, abin da na fara yi shine tarkata su wa'annan wanda suke da followers da yawa, wanda ake ce musu influencers.
Na'am na'am.
Cewar me yasa muke tafiya kara zube? Abin nan kun ga manufarsa, har nake ba su misalin da in ba ku san mutuncin mutum 10,000 da suke bin ka ba, ka gwada zuwa primary ta yara haka ta gwamnati da take tara mutane, ka ga assembly nasu, sai a ce ka irga gaba ɗayan, ka gama irgawa bayan wannan yawan nasu, bai fi ka samu mutum 2,000 ba.
Ƙwarai kuwa.